Abin da ya sa ne wannan, jama'a, ina harin amsa muku shubuhar da ake yadawa ne kullum a kaina. Wannan shubuhar musamman 'yan uwana 'yan Izala, 'yan Izala kuma tunda sun sake rabawa, 'yan Izala ta Kaduna, ta Kaduna kuma ta nan Zaria, su suke yada wannan magana cewa to wai shi Albanin naku waye malamin shi? Kuma sharrin daga cikinsu da yawa akwai waɗanda sun karantar da ni. To amma wai abin da suke cewa, wai waye malamin shi akan waɗannan abubuwan? A ku ne malaman da kuka karantar da ni root na ilimi. A wurinku ne karatun ƙawa'idi da Ahalari, a wurinku ne karatun Arba'un Hadis, a wurinku ne kaza. Amma tambayar ita ce, ku abin da kuke tunani, tunda kun karantar da ni Arba'una Hadis sai in tsaya a nan Arba'una Hadis. Tashi ne na ci gaba da neman ilimi. Ka ji na ce har yanzu karatu nake. Yanzu wannan karatun da nake, jama'a, sai da na kammala masters kaf a Jami'ar Nsukka a ƙarƙashin wannan fagen, sannan na dawo ina sake a ABU a yanzu. To shikenan, mutumin da yake da nacin karatu irin wannan, dan ka karantar da shi shekaru 40 da ta wuce, yanzu kuma ka ji muryar shi a duniya, shikenan sai ka ce kai baka san inda ya wannan karatun ba? Ba lallai ka sani ba. Yanzu nan ni ina karantar da ku, na san gobe mai Allah zai mai da ku? Ban san abin da Allah zai mai da ku ba. Shine a jiya na fara gabatar da tambayoyi. Yanzu kai ina son ka faɗa min, cikin malaman Abubakar Gumi waye ka taɓa jin labari irin shi? Babu, ita ce amsa. To shikenan, tun da baka san wanda yake irin malam ba, to Malam Abubakar Gumi bai da malami. Kuma kai yanzu zaman da nake a nan, in tara irin ku mahaddata Ƙur'ani, mahaddata hadisi, masana fiƙihu, masu digiri fanni kaza, in ta maganganu saboda na rena kwakwalwarka yau ina yi, kuma gobe ma in sake rena kwakwalwarka ka dawo, a halin ba wanda ya karantar da ni wannan abun. Sannan irin waɗannan maganganun da waɗannan karatuttukan aƙalla yau sun kai shekaru 20 ana ɗauka a kaset, kasusuwa na yawo ko ina. Tun suna yawo a garin nan har suka koma suna yawo a Najeriya, har suka koma suna yawo a Afirka, har suka koma yanzu kasusuwa ko ina suke yawo a duniya. Ko kun fahimta, jama'a? Anya wanda ba a taɓa karantar da shi ba, bai yi karatu ko ina ba, zai iya yin wannan karatun? Sannan kai ka dubi yawan littafin nan, mujalladi 16, na tarki wannan aradun da ka na ce maka zan karantar da shi. Su waɗanda suka yi karatun da suke so su ce su sun yi karatu a wuri kaza, har yau a garin nan ku kawo mana mutum ɗaya wanda ya karantar da ku Bulugul Maram. Ku kawo mana kasusuwan shi, ku kawo. Ƙalubale ne na jefa musu, su waɗanda suke share gindin cewa su sun yi karatu suna da malami. Ina son waninsu ya sanya Bulugul Maram daga wannan ƙalubalen ya sauke shi a kaset, ya sanya Riyadus Salihin ya sauke shi a kaset ɗin, ya yaɗa kasusuwan, ya ga yadda za su wanye da malamai. Duk karatun da nake, ban taɓa yin karatu ko lacca na yi editing nashi ba. Duk karatun da ne kawai releasing nashi nake, ba ma editing. Yadda aka yi shi kawai haka za a sake shi ya tafi, saboda ina da confidence da ikon Allah, abin da na faɗi ba ni da shakkar shi. Amma ba ina cewa na wanke kaina daga kuskure wanda yake lazimin ɗan adam ba. Amma in dai ya zama na yi karatu wai ina tsoron malam wane ya ji karatuna, na rantse da Allah, ku ji wannan da kyau, zan iya bugun ƙirji a yau in ce muku ko Bagau ya dawo duniya zai zauna a gabana yana sauraron karatun, kuma in ce ya ba da jawabi na yi daidai ko ban yi daidai ba. Kuma duk littafin da ka ji na sa karatun shi, wallahi ina da yaƙinin zan iya karantar da shi. To wai jama'a, wanda bai yi karatu a ko ina ba shine zai iya wannan abin? Ina ganin wannan akwai rena hankalin mutane a ciki, akwai rena hankalin mutane a ciki. So hakikanin al'amari jama'a, ni dan talaka ne. Wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Ni dan talaka ne, wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Don yau da a Zariya ubana wani abu ne, na ɗaya kenan. Na biyu, ubana ba malami ba ne, uwata ba malama ba ce. Duk tarihin gidan ubana kaf babu malami. Tarihin gidan uwata ne suke gidan malamai. Kuma wannan ba shine dalili ba, don ba a gadon ilimi. Tun da duk gidan kuma ba a samu wanda ya kusa da ni ba a yanzu da ake ciki, to me kake tunanin da gado ne? To amma abin da nake so in ce maka shine, yau an mai da karatu ne ya zama harkar siyasa. Me kuke tunani yau da Abubakar Gumi ne ubana?
Akwai wanda zai shakka karatuna? Me kuke tunani yau da marigayi Baba Ahmad shi ya haife ni? Me kuke tunani? To daga nan za ku gane mutane sun bata, tunda har sarauta ta zama gargajiya, to malanta ma in ta zama gargajiya kuma al'amari ya ɓaci. Ko kun fahimta, jama'a? Kuma kai wane ne ya ce maka sai ɗan malami ne yake zama malami? Yanzu ni dole in haifi malami? Dole in haifi mai karatu? Ni mai karatu ne ya haife ni? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Abinda Allah ya gaya Qurayshawa kenan da suka ce, ya Allah ba zai turo wani ba, yaya ba wani ne zai zama manzo ba? Saboda haka waɗannan shubuhohin, ina gabatar da nasihata ta musamman ga 'yan uwana 'yan ƙungiyar Izala, musamman ni na jin nauyin in ce 'yan ɓangaren Kaduna, tunda ni kaina yanzu ban san 'yan ɓangaren Kaduna ba, tunda wai waye Kaduna ne? Malam Yusuf Samba ne Kaduna. To shi kuma ya je ya haɗa kanshi da sauran 'yan uwanmu 'yan Izala. To kaga ba Kaduna yanzu. To ban sani ba ko za mu ce 'yan ɓangaren Yola a ƙarƙashin su Malam Balala. Wallahi ban sani ba, jama'a. Wallahi ni kaina na ce 'yan ɓangaren Kaduna sai yanzu na zama lost, tunda dama mu dai kan ba Kaduna yanzu ba Jos, dukkan mu Izala mun zama ɗaya. To amma su waɗannan na Zaria sun kafe, su lallai sai sun yi faɗa da wannan da'awar. Kuma wani abin mamaki, su Balalau da suka bi Gombe duk sun gano haka, amma mun ce musu inda gaske ne su shata zama tsakanin mu da su, su kira su, su kira mu. Me matsalar su? Wai ku me Albani ya muku ne? Me da'awa Albani ta muku? Me aka yi muku? Me aka rage ku da shi? Me aka ce ku shi ne za ku yi ta faɗa da sunna akan haka? Saboda haka gaskiya, saboda Allah jama'a, ni na gode Allah, zan iya buɗe baki in ce ba na shakkar duk abin da ka ji na ce zan karantar, jama'a, na koye shi ne kuma ina da yaƙini a kai. Ina faɗin haka tahqiqan wa hamdan lillah wa shukurillah.